Matakin soke amfani da digiri ɗan Kwatano da tarayyar Najeriya ke kallo a matsayin na bogi ya bar baya da ƙura, inda ma'aikatan da suka samu aiki da satifiket ɗin suka shiga cikin zulumi bayan da hukumomi suka yi barazanar korarsu daga aiki. Shin wane hali waɗanda lamarin ya shafa ke ciki? Ya kuma dokokin Najeriya ke kallon matakin da mahukunta suka ɗauka da zamar tsabtace harkar ta ilimi a tarayyar Najeriya? Waɗannan ko kuma maudu'in da za mu tattauna kenan a shirin namu na Gaskiyar Magana na wannan lokaci, wanda muka gayyato muku Maryam Obaji Aliyu, Madam Korade, ɗaliba a jami'ar Iheris University da ke ƙasar Togo. 'Yan Najeriya ce da take karatu a Togo, da kuma barista Aliyu Usman Haji, matashin lauya a arewacin Najeriya. To baƙi, barkanku da shigowa wannan shirya namu na Gaskiyar Magana.
To,
Barkanmu, Alhaji.
Na'am. To mu fara da Malama Maryam, kamar a matsayinki na ɗaliba da ke cikin ƙasa da kike karatu a cikin ƙasashen da gwamnatin Najeriya yanzu take cewa ba za ta amince da certificate na digiri da aka samu daga waɗannan ƙasashe ba, kamar ya kika ji?
To, da farko dai muna yi wa Allah godiya, kuma muna yi wa masu kallon mu da kuma masu sauraron mu barkan su da warhaka da kuma barkan mu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. Da farko dai sunana Maryam Obaji Aliyu, ni mazauniyar Kaduna ce, kuma a shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020 da akwai wani mai gidana wanda yake da makaranta a Benin Republic. To a lokacin ya yi ta ƙoƙarin ya nuna min cewa ya kamata in zo in yi karatu, tunda ya ga ina da good background, irin mutanen da suke tare da ni maybe suna son su taimake ni ma, but ba su san yadda za su taimake ni ba. Ya me abin da ya kamata in yi shine da ai ta baka kuɗi, ai ta baka kuɗi, gara a koya maka yadda ake samun kuɗi. Sai ya ce min mataki na farko shine in zo in yi ƙoƙari in yi karatu, na yi building kaina akan future ɗina, maybe ta nan Allah zai sa a taimake ni. To sai Allah ya taimake ni a shekara ta 2020 ya yi ƙoƙarin ya bani scholarship, na tafi jami'ar wannan ESGT a
Da farko dai kamar Kwatanan kenan ko Benin?
Eh, Benin Republic kenan. So bayan na samu admission na fara zuwa wannan makaranta. Makaranta ne gaskiya ni kusan ta yi min daɗi, kuma na yi karatu kuma na gamsu da abin da na karanta.
Hajiya Maryam, na san nan gaba za mu zo mu ji irin yanayin karatun da inganci da irin abubuwan da kuke, amma kamar wannan matakin da ke a matsayin ki ɗaliba ce yanzu kin fara karatu a ƙasar Benin, kika zo yanzu kuma kike a Togo, kin ga wato kina da ƙasashen biyu kenan dukkan abin nan. To sai kuma yanzu gwamnatin Najeriya ta ce wannan certificate da aka samu daga waɗannan ƙasashe daga 2017 zuwa yanzu, ta tsamo wasu jami'o'i ta ce cewa bata yarda da su ba. Yaya ke a matsayin ki na ɗaliba yanzu kika ji?
To a gaskiya dai wani hukunci da gwamnati tarayya ta yanke mana, ko kuma in ce shi ministan ilimi, hukuncin nan kusan mu ce dukkan mu bai yi mana daɗi ba, kuma ba mu yi zaton haka ba, saboda laifi ne aka kama wani da shi, kuma bai kamata a haɗa mu gaba mu a yi mana kuɗin goro ba. Ta yadda shi ministan ilimi ya faɗa, ya ce wai ba ma a san da zaman mu ba ma a wancan ƙasan ma, balantana a nan ministan ilimi. Muna tunanin gaskiya wannan hukuncin da aka yanka mana ko kuma binciken da aka yi, ba a yi bincike da ya kamata ba, don da an yi binciken da ya kamata da an gano ta yadda za a yi a yi gyara ko an samu wani da kuskure. Amma gaskiya wannan hukuncin da aka yanke mana bai mana daɗi ba gabaki ɗaya, dukkanmu muna cikin tashin hankali da kuma tausayawa iyayenmu da kuma sauran abokananmu waɗanda suka yi ta bamu gudunmawa lokacin da muke wannan karatu.
Yanzu kamar shekara nawa kika yi a jami'ar da kike karatu a Togon?
Yanzu shekara na na uku kenan.
Saura shekara nawa ki gama?
Saura mu wata 4 in gama. Dan
To kamar jami'a taki tana cikin waɗanda gwamnatin Najeriya ta ce bata amince da su ba, ko dai kawai dai saboda dai kina Togo ne dai kike nuna damuwa?
Wallahi duka jami'in gabaki ɗaya, jami'ar gabaki ɗaya, gabaki ɗayan mu aka ce wai we are not even recognized, ba a san da zaman mu ba, da jami'ar da nike da kuma sauran jami'u.
To kamar ku nawa ne misali 'yan Najeriya da kuke karatu haka, kuna da wani adadi haka misali?
Eh to, gaskiya iya mutane na Kaduna kawai aka cire ire-iren waɗanda ba 'yan scholarship ba, akwai 'yan scholarship 'yan Kaduna South wanda sun kusan kai su 120 waɗanda su 'yan scholarship ne, wani ne ya ɗauki nauyinsu ya kai su wannan, banda kuma ire-iren waɗanda ba scholarship ba ne mun kusan kai mu 50 da wani abu. Akwai 'yan Zamfara State.
Kina maganar an ba da tallafin karatu, wannan tallafin karatun gwamnati ce ta ba da koko dai ɗaiɗaikun jama'a ne?
Ba gwamnati ba ne ta ba da, wani ne dai kawai dai irin Allah ya taimake shi da ya yi ƙoƙarin ya ɗauki nauyin ɗalibai ya kai su domin su mallaki digiri nasu a can. Su ma sun kai shekara 3 a can. Akwai 'yan Zamfara State, su ma suna da yawa, su ma waɗansu ne waɗanda aka ɗauki scholarship ɗinsu sun kusa kai su 190. Banda waɗanda ba 'yan scholarship ba, akwai 'yan Kano, akwai 'yan Warri, mutane da yawa dai, akwai 'yan Port Harcourt, akwai 'yan Kogi. So duka abin da
Duk kuna can kuna karatun jami'a a Togo?
Yes, duka mu muna can muna karatu.
To amma Maryam, yanzu misali tunda jami'a taku tana cikin jami'ar da gwamnatin Najeriya ta ce bata san da ingancin karatun ta ba, misali yanzu kun tsaya a Najeriya kenan ba ku koma makaranta ba, ko a cikin wani hali kuke ciki a yanzu?
Eh to, a gaskiyan dama muna hutu ne tukunna. Muna hutu ne. So amma in summer semester, in summer class suna can. So mu for now dai mu muna Najeriya waɗanda muke yi, saboda kaga akwai waɗanda sun zo semester na farko ya ƙare, to dole sai sun yi summer. So wa'annan suna can, mu kuma yanzu haka muna Najeriya.
To bari mu je ga wato barista Aliyu Usman Haji, AU Haji. Barista, ka ji labarin Malama Maryam da sauran ɗalibai da suke karatu a Togo. Ka kuma san abin da ita gwamnatin Najeriya matakin da ta ce ta ɗauka kan waɗannan jami'o'i. Ya doka take kallon wannan al'amari ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato Alhaji Zahraddeen, idan za mu kalli mahangar doka, na farko akwai buƙatuwa na mu tantance abin da ita gwamnati take magana a kai. Magana ta kwalin bogi yana da bambanci da kuma a ce magana ta kwali na bogi, wato forgery, da kuma magana ta ƙa'idoji da ya kamata a ce makarantu ko kuma jami'o'i sun cika ƙarƙashin abin da dokoki na ƙasa da ƙasa suka kalla aka yadda da jami'a ta zama jami'a, da kuma a ƙasa da ƙasa za a yi wato yi la'akari da wannan jami'a ɗin, shi ma yana da bambanci. Da kuma matakai na kallon sahihanci da inganci na ilimin da jami'a ke bayarwa. Wannan abu ne guda uku wanda dole idan ana son a yi magana a kansu, kowanne batu a cikin waɗannan yana da zaman kansa. Zai yiwu mutum bai je jami'a ba ya je ya yi forgery, wato ya je ya falsifying document, wato ya me zan ce da Hausa?
Ya yi wato ya kawo takarda ta bogi.
Ya kawo takarda ta bogi. Wannan takarda ta bogin zai iya yiwuwa ya zama a jami'an Najeriya ce ko a wajen Najeriya ce. Na biyu, akwai inganci na ita karatu a ita jami'ar. Za a iya samun jami'a a Najeriya da Najeriya ta yarda da ita, amma sahihancin karatunta ya ma fi ɗaya daga cikin waɗannan jami'o'in da ke waje. Na uku, za a iya samun jami'a tana da inganci a karatun nata, amma kuma bata cika sharuɗɗa na zama jami'a ba ƙarƙashin dokokin Najeriya da kuma ƙarƙashin dokoki na ƙasa da ƙasa. To a wannan issue ɗin ya kamata gwamnati ta tantance issue ɗin nan guda uku ne, domin idan za a yi dealing da issue ɗin ya kamata a kalla ba wai kaɗai jami'o'in waje ba ne, a dawo tun daga cikin gida. Tun daga cikin gida ya kamata a kalla wannan. Akwai irin waɗannan jami'o'in da in aka yi bincike za a iya samun su ƙila a Najeriya, waɗanda suna ba da irin waɗannan karatun ba tare da sun cika sahihanci da inganci ba. In muka kalli misali ɓangaren da na fi wayo shi ne ɓangaren legal education.
Harkar karatun lauya.
Har yanzu Harkar karatun lauyanci, har yanzu akwai jami'o'i da yawa da Council of Legal Education, wato hukumar da ke kula da Da yadda da tantance jami'o'in da za a ba su matsugunin, wato training a makarantar horar da lauyoyi, har yanzu wannan council ɗin bata yarda da irin wa'innan jami'o'in ba. Daga ciki har yanzu Nigerian Open University ba a ba su admission a Nigerian Law School. So ya kamata ya zama binciken ya faɗaɗu ne sosai, a fara tsaftace cikin gida, sannan sai a tsallaka waje.
To amma barista, Yanzu misali mu kalli su waɗannan, shi wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, kai masanin shari'a ne ko dokoki na Najeriya, wannan matakin da gwamnati ta ce ta ja layi daga 2017 zuwa yanzu, duk wani wanda ya zo da certificate na digiri daga waɗannan jami'o'i Togo da Benin da Cotonou, ba za ta yi wato ba za ta ɗauke shi a matsayin wanda ya karatun digiri ba.
Wannan tsokaci kenan.
Wannan yana kan doka ko dai akwai ɗan kurakurai?
To, na farko kafin amsa wannan tambaya ina da buƙatan in mai da mu zuwa kundin tsarin mulki na Najeriya. Idan muka duba sashi na 36 sakin layi na 8 da na 12, wannan ya ce ba za a ɗauki abu a matsayin laifi ba har sai wannan abun lokacin da aka yi shi akwai doka da ta ba da tafsiri da tafsiri akan cewa wannan abun laifi ne, kuma aikata shi ga hukuncin da doka ta tanadar masa kafin a ɗauke shi a matsayin laifi. Amma idan ya zamana cewa dokan ta zo bayan laifin ya afku, to doka ba ta da abin da ake ce ma retrospective effect. Doka tana fara aiki ne daga lokacin da abun nan ɗin matsalan da ake kallo ya faru. To in ka kalli kundin laifuka wanda yake tunda yanzu laifi ne da ake magana an yi ma gwamnatin tarayya, to in muka kalli kundin laifuka ta Najeriya wanda ake kira da Criminal Code Act, wanda ake amfani da shi a birnin tarayya Abuja da kuma manya-manyan kotuna na ainihin tarayya Abuja, misali mu ce Federal High Court da makamantansu. Wannan in ka duba sashi na 463 zuwa 464 da kuma Criminal Code, wanda in ka duba sashi na 362 zuwa 364 ya ba da fassara akan mene ne falsification na document, wato forgery. Shi forgery da kuma mene ne hukuncin da za a iya ɗauka akan wannan. Sai mu zo mu gwama da matsaya na ita gwamnatin tarayya, shin ya dace a mizani na doka ko kuwa ya faɗi? To muka zo muka kalla wannan kundin ya fassara cewa duk mutumin da ya je ya ƙirƙiri takarda, document ko certificate ko seal, ko wato seal shine kamar mu ce hatimi wanda ba nasa ba, ba kuma na wata hukuma, ya jingina shi akan cewa daga wannan hukuman ya samo, to ya zama forgery.
Hatimi da aka buga.
To inda nake son mu fahimta kenan, yawancin abin da ake ta ɗauka a matsayin cewa forgery ne aka je aka yi na wa'innan takardun, zai ƙarƙashin wannan dokan zai faɗi. Domin idan an je wancan ita makarantar aka ce wannan takardun naki ne ku kuka ba da, yawanci za su ce eh. To kenan zai zo ƙarƙashin test na biyu da muke magana ne, wato gwaji na biyu.
Yanzu yanzu Barista AU Haji kenan, idan na fahimce ka, gwamnatin a bisa doka gwamnatin Najeriya za ta iya cewa daga yanzu ba za mu yi amfani da certificate na wata jami'a ba. Amma kuma abin da ya faru misali a baya, tunda dai ba kirkiro ba su ne suka kawo takardar ba, misali suka gurzo da kansu ba su aka yi, kuma a lokacin ba a haramta ba, har yanzu bisa doka bai kamata a ce an hana su wato aiki da wannan ba kenan. Haka kake nufi?
To bari in abin da nake magana a kai shine, Alhaji Zahraddeen, ɓangare biyu ne yake tafiyar da maganan da ake yi yanzu. Akwai ɓangaren abin da ya shafi labour law, sannan kuma akwai abin da ya shafi criminal law. Ɓangaren abin da ya shafi labour law shine ɓangaren mu'amala ta ma'aikaci da wanda ya ɗauka aiki. Idan Najeriya za ta zo ta ce na dakatar ko kuma yanzu duk wanda aka ɗauka aiki da wannan takardun na wa'innan jami'o'i ɗin a kore shi, kuma tana kira ga waɗanda suke da masana'antu masu zaman kansu, wato private organizations ko private companies, su ma su duba duk su kori wa'innan. To matsayin da kotun ƙoli take da shi akan wannan shine ba ka tilasta ma wanda yake da masana'anta cewa dole sai mu'amala da wane a matsayin ma'aikaci. Shi ma ba ka tilasta ma wanda yake aiki cewa dole sai ya yi aiki da wata masana'anta.
Mu'amala ce ta contract of service, akwai kuma conditions. So abin da zai sa idan an kora, eh, zai iya yiwuwa ya zama an kora ɗin idan ya zamana cewa an tabbatar da sahihancin wannan takaddun nan ba sahihai ba ne, na bogi ne. So gwamnati ko kuma private organization suna da cikakken dama da za su yi terminating saboda issue na integrity ya shigo. Kuma kowa yana da, kowane ma'aikata suna da terms of service.
Barista, kamar sai in ce kai tsaye baka ansa tambayan nan ba, ko kuma mu da muke abin nan haka ba mu fahimci kila bayanin da kake sosai na doka ba. Ni na je na yi karatu na a shekara ta 2017, 16, 18, 19, ina da certificate ɗina na Cotonou ko na Lome, Togo, kuma yanzu ina cikin aiki a gwamnatin tarayyar Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce min tun da dai ta gano akwai matsala, shikenan za ta sauke ni daga aiki. Ina da yanci da zan je kotu a hada korata, ko dai ba ni da wannan yancin?
Dama nan zan zo, za ka iya, za a ƙalubalanci wannan domin wannan is unfair. Doka ba ta fara aiki wai a ce yanzu ta koma baya. Doka tana fara aiki daga lokacin da, sai dai in tuntuni ɗin nan dama akwai dokan da take a samuwa. Kana ji na, Zahraddeen?
Yawa, ka ce sai dai idan tuntuni akwai doka.
Sai dai in tuntuni dama akwai dokan da take a samuwa da ta ɗauki takaffulin wannan, ta haramta wa'innan jami'o'i ɗin. Amma idan tuntuni babu wata doka a Najeriya da ta haramta wannan jami'o'i ɗin, sai yanzu aka zo aka yi dokar, to ba ta da retrospective effect ta koma baya. Tana fara aiki ne daga lokacin da aka ƙirƙiri dokan. Sai ta ce to daga yanzu nan 2024 zuwa gaba. Amma waɗanda suke na baya su sun sha.
To, To barista, ina ga za mu ɗan tsahirta daga gare ka mu koma wuraren Madam Korede. Madam Korede, kamar tun bayan da ɗan jarida na jaridar Daily Nigerian ya bankaɗo digiri ɗan Cotonou, zai wato kimar digiri da ake samu a Cotonou ɗin nan da Togo ta fara zaizayewa tsakanin 'yan Najeriya kafin ma a je ga gwamnati. Kamar tun da ke kina karatu yanzu haka a Togo, wai yaya ingancin karatun da ake koya muku ne, kuma ma kin ce kin fara yi a Benin?
Eh to, gaskiya ni kusan abin zan ƙara maimaita, na gamsu da abin da na koya. Ni zan yi misali da kaina ne. Saboda babu organization ɗin da ba a samu positive and negative. Because ni na zauna a class, na yi lecturing, na yi komai da komai. Duk wata doka da ake bi a BSc courses na Najeriya da duk abu doka ta tanada na karatu, wallahi Allah ne, ni Allah shine shaidana. Duk wani mabiyana, duk wani wanda yake bi na a harkar yanar gizo ko wani abu haka ya san cewa ga lokacin da na tafi makaranta kuma ga abin da na karanta. Na karanci mass communication ne. Kuma duka ban taɓa yin wata makaranta a Najeriya ba. Na yi IT na, na yi project ke komai da komai, duk abin da ake, ni na gamsu da karatun da na yi. Ana mugun koyarwa saboda me? Ko a Benin, a makarantar da wannan ɗan jaridan ya je ya bankaɗo wannan abun, da an tsananta bincike za a iya gano asalin abin da yake faruwa. Saboda wannan makarantar, na rantse da Allah, tana da bala'in kyau. A nan na fara yin karatu. Kana cikin lecture ɗin philosophy, computer science lecturer yana jiran ka kafin shi ya fita. Philosophy lecturer yana jiran ka, ga su nan su entrepreneurship, duk mun yi wannan courses ɗin, kana tsaye ana jiran ka, lecturer suke jiran ka ma.
To amma Hajiya Maryam, ana magana fa cewa cikin makonni 6 fa ake samun digiri ɗin, ke kuma kin ce kin yi shekara 3, yaya abin yake ne?
To gaskiya ni ban da masani kuma ban sani ba. Ban kuma taɓa kai wani yayi wata 3 ko wata 6 ba. Ni dai shekara ta 3 kuma ban ma riga da na gama ba. So ba ni da dalilin da zan zo in ce yauwa ga abin da ake a wannan makaranta. Kuma ni kowa da dalilin da yake kai shi makaranta. Kuma ni ka ji dalilin da yasa na tafi makaranta. Ni a da zama
To ɗazu kin fara magana na ɗan dakatar da ke, wai a Benin da kika fara yi, a Cotonou da kika fara jami'ar, kin kammala ko baki kammala ba kawai kika matsa kika koma Togo?
Eh, kamar yadda na faɗa maka, ina zama ne a matsayin scholarship, kuma a lokacin na tafi Cotonou lokacin ana canza kuɗi akan naira, in ka ba da 1,000 za a baka 800 da wani abu. To ana ta tafiya kuma ni ɗaukar nauyi na suke. To ni abin da na tunani kamar sun ɗan fara gazawa ne saboda yanayin canjin rayuwa. Ni kuma ba a fito mu a saboda irin dai matsaloli dai ya faru tsakanina ni da shi. Kawai sai na nemi transfer, kawai na yi Transfer na koma Togo karatu.
Yan wato transfer an ɗauki irin abin da ake cewa kamar transcript ne koko irin abubuwan da kika yi a wannan jami'ar aka matsar da su ta koma aka koma da su Lome ɗin, jami'ar Lome, koko dai sabon zubi kika fara yi da kika je Togo?
Da ƙyar Eh to, gaskiya da na je Togo, ai a shekarar da na tafi wannan jami'a, a wannan shekarar na bar wannan jami'ar kuma na shiga shi Lome.
Wato baki nisa ba.
Saboda ai na je ban yi nisa ba ko da na fara kawai na tashi daga inda nake, dama ba wani nisa ne ba sosai. So ni ban ga dalilin da za a zo a yi mana wannan ɗanyen hukunci, saboda in aka yi bincike sosai, makarantun da ake ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Me registrar namu, magatakardar makarantar mu, a ABU ya yi karatu. Kuma yadda minista da ta ce wai mu we are not even recognized ma a can ƙasar Togo, ya za a yi ɗan Najeriya ya tafi France country ya establishing a university without the knowing of wannan both Ministry of Nigeria and Togo? Ina tunanin wannan abu ne wanda gaskiya I don't think it can be possible. Ka gane, an yi
Wato dai ba ku gane kan abin ba haka, akwai ruɗu cikin al'amarin ku kuke kuke abin.
hada-hada wajen Yauwa, akwai ruɗani cikin abu. Saboda mu a lokacin da aka wannan
To amma Madam Kore dai abin kamar za ki faɗi wata magana, ƙarasa.
Eh, lokacin da aka wannan dukkan fa muna makaranta, azumin mu 3, mu ba ma mu da ina ko komai, ina gan ba ma mu samu time na ma mu dawo hutu saboda ba lokaci karatu kawai muka zo yi.
To yanzu Madam Kore da kina magana cewa kin gamsu da ingancin karatun Cotonou da ma Togo inda kike karatu na jami'a yanzu haka. Yanzu idan kika ɗauka da wani ɗaliban da ke karatu a jami'ar Najeriya da kuma wanda yake a wannan, wanne ne ya fi ɗaukar caji misali?
Tsakani da Allah, ka gani ban yi makaranta a Najeriya ba, ko ba haka ba? Sannan ni a yadda nake gani kuma irin wahalar da ni na sha, ina tunanin sai in ga gana kamar mun fa 'yan Najeriya shan wahala. Saboda menene? Mu fa ko exam zan fa France fa, wayannan mutanen fa su ake kawo fa su yi, ba wani lecturer mu da muke gani, su ke gadin mu, suke irin abun nan ɗinmu yadda ake mana, yadda ka san kaman wanda yake irin masters ɗin nan haka ake ladabtar da to ko haka ake yi. Ko sometimes in muna wani ke duk abin da fa muke fa duniya fa tana gani, waɗanda suka yi zaman aji, mu mun zauna a aji a zo a yi tantance.
To amma Madam Kore dai abin tambayi shine wai ku ɗaliban Najeriya menene ya san yake sanya kuma ku je Cotonou, ga jami'o'i nan bila adadin birjik a Najeriya kuma babu kashe kuɗi, sai kun je kun kashe kuɗi? Wasu suna zargin kamar akwai wani nau'i na lalaci haka da son samun abun nan abu cikin sauƙi.
To Ok to, ina da wannan highlighting guda biyu da nake so maka. Ni kamar yadda na faɗa, ni ba wai karan kaina ba ne na tafi karatu a wannan ƙasan. Scholarship na samu. Kamar yadda na faɗa maka, mai gidana ne ya gani irin yanayin da nake activities ɗina a online, duk wani news haka a page ɗina yake gani ko inda nake publishing abubuwa, sai ya ce mun me zai hana in koma makaranta. Sai na ce mishi ainihin hidimin makaranta, kuɗi, waye waye, muna ganin da student ke zuwa su ce mana mu da a taimaka mana da kaza, mu student ne, waye waye, ga hidimumin gida, ga me, sai nake ganin kamar ba ni da lokacin da zan kashe kuɗi a harkar makaranta, kuma ga ƙannenka, ga waye. To wannan sai ya bashi tausayi, sai ya taimake ni ya bani scholarship na fara mato ni kuma ina zuwa makaranta.
To amma ai Madam Kore dai ai kikan tattauna da sauran yan uwanki ɗalibai haka maza da mata 'yan Najeriya da kamar me kuka fahimta dalilin da ke kai ku wurin ta, domin wasu suna zargin cewa kuna zuwa Benin da Togo ne kawai domin ku samu digiri ɗin nan ku sayo shi kawai ku dawo Najeriya ku yi amfani da shi. Ana ma cewa sai an kori wasu daga cikin ku a jami'o'in Najeriya kawai sai ku ruga can, sai ku dawo kawai ku ci gashi na ma gama certificate kafin waɗanda aka kuka fara makaranta da su a Najeriya kuma riga su gama. Ya gaskiyar zargin nan yake?
To, kaga babu wanda yake so ya karatu a inda ake bashi wahala, more especially in Nigeria. According to my like understanding from other students, suna magana ne akan wai strike ya ɗalibi sai ya kusan kai final year suka ga akan ɗan ƙaramin jibi ko wani abu haka an sa shi ya ƙara dawowa baya, da kuma strike yadda ake mutane da suna ƙorafe ƙorafen su. To most of them suna tahowa ne da transcript ɗinsu da wani abu. Akwai jarabawan da ake yi wa irin waɗannan students ɗin ma da suka bai a tabbatar da ingancin karatunsu ma kafin a ba su admission. Amma gaskiya wani wata 3 na wata 6, gaskiya ni ban da sani ba. Na da sani dai in ka zo da transcript ɗinka za a iya baka 200 level.
Ka ci gaba da karatu. Kuma ka ga na maka ni misali da kaina ne, dalilin da ya sa na tafi makaranta a wannan jami'an.
Amma yanzu ke Madam Korede, misali tunda kin je Cotonou, kin je Togo, kike nan misali baki taba ganin wanda ya samu certificate na digiri a cikin mako 6 ba, ko kuma ki ji labari sai dai daga ɗan jarida?
Wala ban taɓa jin labari ba gaskiya, saboda duk yawanci wanda muke tare da su gaskiya sun yi makaranta ta wasu sun yi shekara 3, wasu ma akan project ma sun ƙara maimaita aji. Duk na san waɗannan mutane, amma gaskiya ni ba ni da labarin wani ana digiri wata 3 ko wata 6. Gaskiya ban dai sani ba dai ko wala ni ban da labari gaskiya, saboda ni ban yi ba. Kuma ina da colleague ɗina na student, dukkan mu akwai wanda muka tafi tare da su, dukkan mu har yanzu ba mu gama ba. So gaskiya ba ni da masaniya akan wannan abun, so shi yasa ni nake ƙoƙarin.
Yanzu bari mu koma wuraren Barista Aliyu Usman Haji. Barista, ka ji bayanan ita Madam Korede, tana ta faɗi abubuwa, ta wanke su da suke koko ta nesanta kan su ɗalibai kenan daga yin duk wani abu da ya saɓa wa doka, tana maganin cewa karatunsu na Togo ya fi inganci. Kamar yanzu kana ganin wane irin mataki kake ganin ya kamata ɗalibai da suke karatu a Togo ɗin nan da Cotonou da ma ma'aikatan da ake barazanar kora, wane irin mataki kake ganin ya kamata su ɗauka domin su nemi kariya daga shari'a misali?
Da gaske suna da cikakken dama. Na farko, bari na yi clarifying point ɗaya sai in ɗora akan, sai na amsa tambayar. Kana ji na?
Yawa, bismillah, sai dai da yake babu lokaci da zaka je kai tsaye ga amsar kila.
Okay. To, no problem. Abin da nake cewa shine ina goyon bayan ɗaukan mataki na bincike don inganta ɓangaren ilimi. Na ɗaya kenan. Na biyu, matakai na ɗalibai da ya kamata su ɗauka da su ma'aikata, da wanda ita Hajiya Maryam take yi na ita bata san ana wannan abun ba. In fact ma da wata makarantar abin da karatun da suke yi sun fi shan wahala akan ɗaliban Najeriya. Sunansa da'awa. Suna da cikakken dama da su da ma'aikatan da suka yi karatu a wa'innan makarantu ɗin. Suna da cikakken dama da za su iya ƙalubalantan wannan ta fuskacin doka a Najeriya. Suna da cikakken dama za su iya fuskanta, za su ƙalubalanci wannan. Misali guda ɗaya shine abin da ya faru a Bangladesh. Doka ce aka yi aka ce ba za a iya ɗauka aiki ma wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza ba sai su kaza da kaza da kaza. Ɗalibai sun tafi kotu, sun ƙalubalanci sahihanci da kuma ingancin wannan maganar da ita gwamnati ɗauka. Amma a ƙarshe me ya faru? Kotu ta yarda da matakin ɗaliban nan, ta ce lallai ɗaliban nan matakinsu na ganin wannan discrimination ne daidai, matakinsu daidai ne. So abin da nake son na sa na kawo labarin wannan case ɗin, abu ne da ya faru a kotu. Su ma idan suna ganin akwai wani abu da
Wato kenan kana ganin dokokin Najeriya za su iya sauraren su idan har da za su nemi kotuna ko doka ta ba su kariya ko ta bi musu kadinsu.
Sosan gasken gaske, sosan gaske, sosai.
To bari mu sake komawa ga ita Maryam Obaje.
Sosai.
To Malama Maryam, wasu suna magana cewa kamar to tunda kimar waɗannan jami'o'i aƙalla dai a wuraren mutane haka an riga an ɗan taɓa ta, me zai hana ku, tunda ba duka jami'o'in nan da ke Togo misali gwamnatin Najeriya ta ce gaba ɗaya ta haramta ba, ku zaɓi ku duba waɗanne makarantu ne gwamnatin ta yadda da su kawai sai ku ɗan koma haka kawai yadda dai za ku ɗan samarwa certificate ɗin naku kima misali.
To ai dalilin da ya sa ka ga muna ci muka ƙara ba da himma na cewa binciken da gwamnati ta yi ba ta yi an yi wuri-wuri wajen bi, saboda makarantun da aka ce wai su ne dai mafi wanda suke da inganci a nan Togo, ba makarantun da ba ɗan Najeriya da yake karatu a gurin. Jami'a ce irin na ƙasan na irin mu kuma ai kaga a private universities muke. Mu university na jami'ar mu private ce. So wannan sun je sun yi bincike ne akan wai an ce wai public university da ke ƙasan ita kaɗai ne, su ne kaɗai makarantar da aka yarda da su. Da kaga mu ba mu da hurumin da za mu je mu ce za mu yi karatu a jami'an da ba turanci ake koyarwa ba, mu ba French muka je koya ba. So wayannan makarantun da aka ce su ne mafi inganci da aka san da su, ban ma ga halaka su da ministry na Najeriya ba, saboda me? Ba zai yi a ce wai ƙasar da wai yaren ƙasan fa ake koyarwa a ciki, 'yan ƙasan su kaɗai ke wannan makarantar. So wannan shi yasa na ce maka akwai ɗan wuri-wuri a cikin al'amarin.
To yanzu me kuke so misali gwamnati ta yi, tunda dai ga halin da ake ciki?
Babu yadda za a To mu abun da muke so gwamnati ta yi, gwamnati muna so ta yi duba da ire-iren mu, ire-ire na waɗanda misali ba wai karan kanmu ba ne muka sa an taimake mu ne, ko kuma akwai kamar da na ga na faɗa maka, akwai waɗanda in scholarship ne, kaga wa'annan ba su cikin waɗanda aka ce da za a ce wai sun je ne wai su yi digirin wata 3, wata 6. A'a, su ma taimaka musu akai domin su yi karatu. To ya kamata a yi duba da ire-iren waɗanda muka yi zaman ajin, muna da evidence. Handout na wallahi tun na Kotono yana nan a aje a gida, da duk wani evidence na attendance class na. Wallahi tun da nake na fara zuwa jami'a ban taɓa missing class sau ɗaya ba, wallahi Allah shi ne shaida na.
To yanzu kamar idan yanzu gwamnatin Najeriya bata dawo da amincewa da satifiket na digiri daga Togo inda kike ba da Kotono, kamar ku ɗaliban da kuke karatu, me kuke tsammanin zai faru da ku?
To, abin da muke ni ka gani, zan iya ci gaba da yin makaranta ko a Najeriya ne, amma misali in an ɗauki nauyi na, ko irin misali na samu wanda zai taimaka mu ya kula, saboda na riga da na kashe kuɗi over. Da wasu dai da aka tura min da naira miliyan 1 na canza shi a sefa, kawai zan biya kuɗin gida, zan biya kuɗin ruwa da kuma cika school fees ɗina. Da aka turo min da miliyan na ba zan manta ba, abin da na canza shi naira 400,000 da wani abu sefa. I have spent a lot, so ban san yadda zai ma zan iya dawowa in zauna, ko kuma like kamar gidan rediyon da na je na yi IT na, akwai fahimta tsakanin da su sosai, zan iya komawa na ci gaba da ɗan highlighting kaina kadda kan ya ɗoɗale, ka gane ai. So amma ban sani ba others people gaskiya, saboda kaga kuma mu kullum muna online, so kuma social media kuma is a place da aka yi educating ka yi abu da sauransu. Ko mu I think dai akwai choice da yawa gaskiya.
To amma kamar misali ku kamar kuna da misali, barista yana cewa za ku iya zuwa kotu, kamar kuna duba wannan idan har gwamnatin Najeriya bata saurare ku ba ku je kotu, ko dai ba ku gara dai ku haƙura dai misali?
Eh to gaskiya wato su funder namu ne makaranta da kuma irin magatakarda namu suna nan suna ƙoƙari, su ma suna da evidence nasu lokacin da suka establishing makarantar da meme sun ana. Yanzu dai muna kira ga gwamnati ne, idan ba ta responding ɗinmu ba, akwai mataki na gaba. As a human being muna da matake-matake da dama da ake shirin a ɗauka, but for now ba mu yanke hukunci ba tukuna, muna kira ga gwamnati.
Madam Korede Maryam Obaji Aliyu, muna godiya sosai. Barista Aliyu Usman Haji, a ƙarshe kamar cikin minti 1 mun zo ga ƙarshen wannan tattaunawa. Waɗanne irin matakai kake ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauka don tsabtace harkar ilimi da martabar digiri-digiri da ake kawo mata daga ƙetare ba tare da ta karya dokoki kuma an ci zarafin wani ba misali?
Na farko ya kamata ta kafa kwamiti ne tukuna, kwamiti mai zaman kanta. Wannan kwamitin ya tattaro expert, wato masana ƙwararru ta ɓangarori daban-daban. Wannan kwamiti ɗin ya binciki, wato ya yi binciken ƙwaƙwaf wurin ganin mene ne matsalolin da ake fuskanta da ci bayan da irin waɗannan matsalolin suke kawo ma ƙasa a ɓangaren ilimi ɗin. Sannan na biyu, a kalli ɓangaren dokoki da kuma haƙƙoƙi na ‘yan adam, su ɗalibai da suka je suka yi karatu, suka ɓata kuɗi, suka ɓata lokaci, suka sa rayuwarsu cikin hatsari, da kuma waɗanda suka samu aiki na adadin shekaru sun dogara da waɗannan ayyukan, sun yi ‘ya'ya, sun yi kaza da sauransu, future ɗinsu gaba ɗaya ta ƙare a ɓangaren ma'aikatan da suke aiki. To lokaci guda zuwa ka ce ka dakatar da ko ka yanke ko ka kore su, to zai iya taɓa wurin ƙoƙarin ciro mummuna guda ɗaya ka haɗa da kyawawa guda 10. So innocent kuma innocent mutum, doka ko da yaushe tana kallon ya za ka yi mu'amala da shi, ka kiyaye haƙƙoƙinsa ya zama an kare shi. To kada ƙilu ya jawo bau, kada wurin gyaran gira a rasa ido. To a kalli abin da zurfi, a kalli abin da zurfi ta yanda za a kiyaye ainihin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Muna goyon baya 100% a bincike a tantance sahihanci na jami'o'i, kuma ba wannan kaɗai ba, hatta a Najeriya ma akwai buƙata na wannan ɓangare ɗin ya zama a sa kwamiti ɗin da za a in an yadda da kafa kwamiti, to ya zama kwamitin zai kalli hatta jami'o'in Najeriya su ma. Akwai da yawa daga cikin irin waɗannan matsalolin da muke fuskanta su kansu a ƙasa ɗin.
Sannan na uku, a kalli dokokin ƙasa da ƙasa, alaƙoƙi da dokokin ƙasa da ƙasa suka kalla na kafa jami'o'i da kuma abubuwan da ake ƙoƙarin a cimmawa.
To Barista Aliyu Usman Haji, lokaci yayi, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu, kuma da fatan waɗanda suka kalli wannan tattaunawa za su yi mana afuwa saboda rashin ingancin da muka riƙa samu da lokaci zuwa lokaci da layin na shi Barista Aliyu Usman Haji.
So wannan in an kalla wannan.
Maryam Obaji Aliyu, Madam Kore dai, DW Hausa tana godiya sosai da kika kasance tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu a mako mai zuwa domin kallon wani shirin a wannan tasha tamu ta YouTube na Gaskiyar Magana. A huta lafiya daga nan Jamus.